Bismillahirrahmanirrahim. Cuta ta ɗau cuta. Babi na 26. Shi ne fa suke bata labarin ki. Mami mace ce mai tsananin tausayi. Sannan da kike ganin ta, ‘'yar gwagwarmaya ce akan mata. A take ta nemi ganin hotonki, tare da alƙawarin tsaya miki ki yi ilimi. Su Adams duk da ba su da hotonki, sai da suka kira su Zuhura suka tura musu. Ta jima tana kallon fuskarta da murmushi. A bazata sai ji suka yi ta ce, "Ni da ma ɗan rigimar ogan naku zai amince, ai da sai ya mana wuf da wannan black beauty girl ɗin kawai. Allah, yarinyar ta shiga raina matuƙa." A take maganar tata ta ɗauki hankalinsu, musamman ma Nur da ta yi ta zigawa akan a min magana a kuma tura min hoton. Tun Mami ba ta ɗauki zancen serious ba har ta amince. A washe gari ta yi kirana kai tsaye ta ce ta min mata. Na duba ga hoton nan ta tura min ta email ɗina na gani idan ta min. Duk da maganar ta ta shige ni kuma ba auren ne a gabana ba, sai kawai na amsa mata da cewar na amince in har yarinyar ta mata. Har ga Allah ban ga hotonki ba, don ko buɗe sa ban yi ba. Na goge. Farin cikin da na ji Mami da Nur na ciki ya sa min jin zan iya amsa auren ko da ba zan so ki ba. Don matata ta baya ta gama cire min sake jin son wata mace a rayuwata. A ranar Mami ta aika su Adams Kano domin yin magana da Baba. Ban san hidimar da suke ba, don tun a ranar na manta da batun wani tayin aure da Mami ta yi min. Ashe su suna nan suna ta kai kawo, don da farko Baba ya ƙi amincewa, har sai da Mami ta je Kano da kanta. Sannan lokacin bai fi saura kwana 8 bikin su Adams ba, aka tsaida namu zancen. Ban dawo Najeriya ba sai ana saura kwana 3. Na kuma zo ne da shirin bikin su Ibrahim. Sai kawai na samu an gyara gidan nan tsaf, har ma wasu baƙin Adamawa sun fara isowa. Abin ya bani mamaki, amma yanda na ga Mami ta ɗauki abin da muhimmanci ya saka ni danne zuciyata. Na ci gaba da bin su da ido. Sam ban yi niyyar zuwa dinner ɗin nan ba, amma Mami ta matsa tare da magiyar su Adam. Dole na yi shiri a ranar na bi jirgin ƙarfe 6 zuwa Kano. Kin san wani abu? Ya yi maganar ƙarshe cikin sigar tambaya, yana ɗan matsa hannunta da ke cikin nashi. Ta ɗan ɗago ido ta kalle sa. Kanta ta girgiza masa a kasalance. Tun kafin mu shigo cikin hall ɗin nan, na fara cin karo da zazzaƙan muryarki da ta matuƙar ratsa ni kina addu'o'i. Ji ne na kwaɗaitu da son ganin mamallakiyar muryar tun kan na shigo. Sai dai muna shigowa muka samu kin gama. Ni ne na tura ma Auwal saƙo cewar a sake saka ki ki fito ki yi addu'a. Da sauri ta waro masa idanuwanta alamar mamaki. Murmushi ya sakar mata ya ci gaba da faɗin. Lokacin da kika miƙe ji ne kamar na zama tsuntsu na je na ga fuskarki. Don sam ba na ganin ki da kyau. Har sai da kika kammala kika koma mazauninki. A lokacin ne na iya ganin fuskarki. Ji ne zuciyata na neman fitowa ta baki. Da ƙyar na iya controlling kaina. Abin da zai kuma baki mamaki, har lokacin ban fa gane ki ba. Don kin canja gaba ɗaya daga waccan ranar. Sannan kuma ban san ke ce matar da Mami ta zaɓa min ɗin ba. Har sai da aka sake kiranki matsayin yaya amare da za ta ba da tarihinsu. A nan ne zuciyata ta shiga wasuwasi har lokacin da tsageren yaron nan ya fito ya fara miki liƙi. Kawai sai na samu zuciyata da shiga ƙunci har na kasa dannewa. Na tura ma Ibrahim saƙo. Amsar da ya bani ta saka ni miƙewa zumbur na nufe ku. Sai kuma ga Auwal ya zo min da batun wai ke ce ai muka kai gida watanni 8 da suka wuce. Bayan mun kai ki gida na koma masauki. Ban iya barci ba Khadija. Kwana na yi ina jera ma Ubangiji godiya. Don wallahi a ƙanƙanin lokaci ya dasa min ƙaunarki a zuciya irin wadda ban taɓa ma wata ɗiya mace da sunan soyayya ba a rayuwata. A washe gari na matuƙar jin ƙagara a ɗaura mana aure. Don kawai sai na samu kaina da tsoron kar fa tsohon mijinki ya dawo ya ce bai sake ki ba.
Ban samu nutsuwa ba har sai da na ji an ɗaura mana aure. Ina son ki Khadija, ina matuƙar ƙaunar ki har cikin jinina. Ina fatan ni ma za ki so ni, ki ƙaunace ni ko da ƙanƙani ne don Allah. Kar ki wahalar da ni domin ni mai rauni ne a kan soyayyarki. Hannunta da ke a cikin nashi ya ɗora saman ƙirjinsa cikin sake raunana murya da kafe ta da manyan idanuwansa masu matuƙar haske da girma ya furta. Taɓa ki ji yadda zuciyata ke bugawa da sauri da sauri. Na kuma fara fuskantar wannan yanayin ne tun a ranar dinner ɗin da na fara tozali da ke. Ni na tabbata za ki iya juya ni fiye da yadda kike zato. Saboda ƙaunarki Khadija. Abin da kawai na tsana shine cin amana, wulaƙanta min mahaifiya da 'yar uwa. Duk a inda nake jin ƙaunar nan taki, ba zan iya amince miki hakan gare su ba. Domin su ɗin rayuwata ne. Fata na yake da su ku dunƙule ku zame min abu ɗaya. Don Allah Khadija, insha Allahu za ku yi alfahari da ni. Sannan za ku same ni fiye da yadda kuke zato da tsammani ku duka. Don na kasance rawani a tsakaninku. A hankali hawayen da Khadija ke riƙewa suka silalo. Murmushi ta saki mai sanyi da raunana zuciya. Hannunta da ke cikin nasa ta juya, sai nasan ya koma cikin nata. Kaɗan ta matsa shi, hakan ya sa shi kallonta. Ganin hawaye saka shi tashi daga kafaɗarta da sauri. Hannu ya kai kan fuskarta, amma sai ta kauce ma hakan. Sai kawai ta sake sakin kuka ta faɗa jikinsa. Bai da zaɓin da ya wuce ƙanƙame ta da kyau. Ya wani limshe idanuwansa. Sautin kukanta na ratsa masa zuciya. Kusan mintuna 2 ta ɗauka a hakan. Jin ba ta da niyyar dainawa, ya ɗago ta daga jikinsa gaba ɗayanta. Ƙoƙarin son kallonta yake, amma ta ƙi yarda. Sai da ya kamo fuskarta cikin tafin hannunsa duka biyu. Yanda ya zuba fuskar ta ido, ya sa ta rintse idanuwansa da sauri. Wasu hawaye yana sake silalowa. Sake lumshe nasa idanuwan yayi, yana jan numfashi da fesa mata akan fuska. A hankali ya saukar da lips ɗinsa masu ɗumi kan nata da hawaye ya jiƙa. Suka yi sanyi da santsi ga taushi. Ƙanƙame jikinta ta yi da farko, gabanta na faɗuwa. Sai dai yanda yake aika mata salon sumbatar ya sa cikin ƙanƙanin lokaci ya birkita mata dukkan lissafi ba tare da ta farga ba. Ta fara mai da martani ita ma. Sake rikicewa Aban ya yi don bai ma san shi ɗin yana cikin kewa da buƙatar abokiyar halittar tasa ba sai a yanzu. Tuni salon ya sauya da wani irin zazzafan yanayi mai ɗumin tarihin da su kansu sun san ba za su taɓa iya mantawa ba har gaban abada. Da wannan rana ta kasance musu ta daban a rayuwarsu, don ta kasance musu a mafi daraja da girman dare da ko waɗanne ma'aurata kan ƙulla kuma su rubuta su ajiye a kundin sirrinsu mafi zama ƙololuwar sirri da babu wani mahaluƙi da kan iya bincikowa. Don ko da a ce da bakinsu suka faɗe shi ga wani sai dai su kamanta, ba dai su lissafa dalla-dalla ba. Don wannan wani al'amari ne mai girma daga kyautar Ubangijin al'arshi mai rahama da jin ƙan bayi. Jikin Dr. Gidado ƙalau ya sauke wayar kunnensa, yayin da matuƙar mamaki ke ratsa shi jin yadda Alhaji Aban ɗin ya amsa masa batun albishir da ya masa kan batun cikin Kainat. Ba haka ya yi zato ba sam, tabbas bai yi tsammanin samun haka ba. Don a zatonsa idan ya sanar masa Aban ɗin zai kasance cikin ɗimbin farin ciki, tamkar ya fasa wayar don daɗi. Don shi shaida ne irin wahalar da suka dinga yi da matar tasa akan neman irin wannan damar. Amma sai gashi yanzu ya ji saɓanin hakan. Ayya, kalmar da Aban ɗin ya amsa kawai kenan da ita. Lokacin da ya sanar masa da maganar ciki a jikin Kainat na kwanakin da ba su wuce sati ɗaya ba ma. Daga ƙarshe kuma ya ce masa yana da uzuri, sai kawai ya yanke kiran. Shigowar Naduwa ya saka shi jan ajiyar zuciya. Ya fesar. Sai kuma ya ji wani daɗin ganin nata. Don ko ba komai za ta fidda shi a duhun da yake ciki yanzu.
Sun gaisa da girmamawa ba tare da ya jira jin me ya kawo ta ba. Ya jeho mata tambaya. Hajiya Naduwa, ni kam ko zan samu wata namba ɗin Alhaji Abban a hannunki? Dan ina ta kiransa ne masa albishir, amma ya ƙi ɗaga mu. Kin san manyan nan da uzurori. Ɗan jim ta yi sai kuma can ta ce, wani abu ya faru ne kake neman namba ɗinsa? A'a, babu abin da ya faru sai alkhairi. Kawai ina son masa albishir ne game da rashin lafiyar Hajiya Kainat. Da sauri cikin waro ido ta ce, albishir ɗin me? A'a, ke kam na faɗa miki kuma na rage ma kaina lissafi? Ai na yi alƙawarin sai mijinta ya fara sani kafin kowa. Kallonsa ta tsaya yi kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma ta ja numfashi. Cike da kissa ta ce, ka sani ko idan ka faɗa min ni na zama silar da za a ninka maka goron albishir ɗin naka? Koman faɗa min me ke faruwa in har kana son lambar. Ya san halinta, tunda ta ce hakan sai fa ya faɗa. Ƙasa ya sake yi da murya ya ce, don Allah amana fa. Don na fi son ya sani ta bakina kafin kowa. Baka da matsala in dai wannan ne. Kansa ya jinjina mata, sai kuma ya matso da fuskarsa a cikin raɗa ya ce, na gano tana ɗauke da cikin kwanaki 8 ne. Sosai Naduwa ta waro idanu waje, ka tana ‘yar zabura ta furta, ciki kuma doctor? Da sauri ya yi mata alamar ta rage murya. Sannan ya amsa mata da tabbas kuwa, ko tantama babu, ciki, kin ga kuwa ai wannan albishir ni ya kamata na fara sanarwa Alhaji Aban. Ai ba shi ba ne, domin kuwa kusan shekara 1 da wata 2 kenan da rabuwarsu. Wannan yaron da kaga ya kawo ta shi ne mai cikin, don shi ta aura. Idan ka ce za ka kira Aban, maimakon goron albishir, ɗan karen bugu za ka ci ma. Sannan idan ka sanar da Kainat ko mijinta batun wannan cikin ma, komai zai iya faruwa. Don haka ina da dabara. Idan ka bani haɗin kai, ni da kai duk sai mu ci arziki mu bar arziki a inda yake. Ka san dai ni bana kawo maka aikin banza. Tabbas haka ne Hajiya Naduwa. Yanzu yaya kike son ayi? Wani shegen murmushi ta saki da kashe mar ido ɗaya. Sai kuma ta miƙe tana ɗan dukawa saman desk ɗin, ta yanda har yana iya ganin jikinta. Yawu ya haɗiye da ƙyar yana sake waro ido. Shi ya ga banza. Cikin kunne ta gwargwaɗa masa maganar da ni ma ban ji ba. A take suka saki ‘yar dariya. Ta ba shi hannu alamar su tafa. Cikin rawar jiki ya miƙa mata shi ma. Yana wani karkatar da kai da leƙa ta. Yi ta yi kamar bata fahimci ina ya dosa ba. Suka tafa ta koma ta zauna a mazauninta. Doctor, har yanzu baka sanar min me ke damun matata ba. Ko results ɗin bai fita ba ne? Kai Dr. Gidado ya jinjina yana jawo wani files a gefensa. Sai kuma ya kalli Dafik yana ɗan murmushi. Afwan abokina, result ɗin matarka ya fito. Sai dai muna jiran na ƙarshe ne, shi yasa ban ce da kai komai ba. Amma tun da ka damu, bari na baka wannan ɗin. Alhamdulillah, ba wani abu ke damunta ba sai infection. Ya yi tsanani ne sosai, da har yake saka ta ciwon mara. Sai dai kada ku damu, yanzu haka mun fara treatment ɗinta, kuma komai zai zama normal. Wani shegen kallo da Fik ke masa, don abin da doctor bai sani ba, duk tattaunawar da suka yi da Naduwa ya ji ta. Abin da kawai bai ji ba, maganar da ta yi masa a kunne. Ita ma kuma ya gama tsara hanyar da zai san ko menene. Da yake makiri ne bai nuna ba ko a fuska. Sai ma damuwarsa da ya nuna sosai akan ciwon Kainat ɗin. Babunsu kuma ya amshi takardar magungunan ya je ya saya. Ɗakin da Kainat take ya koma, ya samu Naduwa na ta bata shayi. Zama ya a kusa da ita, cike da kulawa, yana jera mata sannu. Ƙasar ransa kuwa ji yake kamar ya shaƙe banza, don ba abin da zancen cikin nan ya ƙara masa a zuciya, face ƙara jin tsanarta. Da gaske shi fa bai shirya haihuwa yanzu ba, ko ma zai haihu ba da wannan tsohuwar guzumar ba mai bakin iyaye aka. Da Khadija kawai zai iya yarda ya haihu, don ita ce kawai ta dace da hakan. Kulawa sosai da hidima yake mata, har abin na ba ma Kainat mamaki, har ma tana tunanin akwai abin da yake shiryawa a ransa.
Amma ta gagara gane komai. Kwanansu 2 aka sallame su. A ranar kuma Naduwa ta sanar mata tana da ciki. Shiru Kainat ta yi tana kallonta kamar wata wawiya. Sai da Naduwa ta zungure ta tana murmushi. Ke wai lafiya? Naga kin saki baki. Murna fa ya kamata mu yi. Don ni tun a asibiti da doctor ya gaya min na gama shirya planning ɗin komai wallahi. Wannan cikin ai alkhairi ne gare mu baki ɗaya. Gashi kwata-kwata sati ɗaya ne da wasu kwanaki. Kin san dai Dr. Gidado kamar maye yake wajen gano ciki komai ƙanƙantarsa. Yaron nan da Fik ya san da batun cikin? Kaina ta jeho mata tambayar cikin kasgita. Kai Naduwa ta girgiza mata. No, bai sani ba. Don na hana doctor sanar masa. Ke hasali ma ni kaɗai ce na sani, sai ke yanzu da na sanar miki. Alhamdulillah, yau zan koma asibiti a zubar da shi. Zubarwa fa? Naduwa ta tambaya cikin zare idanu. A zafafe Kaina ta bata amsa da, "Yes, zubarwa, don bana buƙatarsa. Aban kawai nake fatan haifa ma 'ya'ya. Banda rashin adalcin wannan cikin bai shiga inda nake buƙatarsa ba, sai a gidan ƙazamin shashashan yaron nan. Ai ni abin ma kunya ne gare ni a ce ina da cikin wannan ɗan tayin yaron wallahi. Dukiyata duka ta dawo hannuna. Lokaci yayi da zan rabu da shi na koma Aban ɗina." Wannan shine dalilin da yasa ba zan bari ki zubar da cikin ba ai Kainat. Naduwa ta katse ta ita ma. Kallon Naduwa ta tsaya yi kamar ta samu TV. Kai Naduwa ta jinjina mata da faɗin, "Yes Kainat, ba za ki zubar ba. Don wannan shine makamin da zai kai nasarar ki komawa ga Aban kuma ki ci riba. Don haka ma na Dr. Gidado sanar ma sakaran yaron nan kina da ciki. Ya ce masa infection ne da ke. Bari na yi miki kai tsaye. Dr. Gidado zai kwantar mana da cikin nan na jikinki. Ke kuma za ki yi duk yanda za ki yaron nan ya sake ki a cikin watan nan. Za mu je wajen malamin nan na mom wanda ya miki aikin farko a kan Avan. Ya zo da kansa ya maida ki. Bayan kin tare da kamar wata ɗaya sai a tada cikin. Kin ga zai zama matsayin na Aban kenan. Dama abin da yake fata shi ma yake fata. Hakan ma mahaifiyarsa kenan." Wow Naduwa, dama haka kike suna ban sani ba. Kaina ta faɗa cikin wani irin farin ciki. Hawaye na zuba mata. Sai kuma ta rungumo Naduwa. Jikinta na sake fashewa da kuka. Ta jima a haka kafin ta ɗago ta. Amma Naduwa, kin manta Dr. Gidado likitan Aban ne? Hassali ma ta sanadinsa na san shi? Kina ganin ba zai ci amanar mu ba? Ko kaɗan ba zai yi hakan ba. Don na shirya masa abubuwa kashi-kashi da ko da wasa ba zai taɓa iya cin amanar mu ba. Shi ne kuma kawai zai iya mana aikin Aban ya yarda. Saboda da kike gani komai nasu na da ƙa'ida da tsari. Idan ba likitan da ya sani ba ne ya ce masa kina da ciki, zargi zai iya shiga. Tunda na san babu yanda za a yi batun aurenki ba zai je masa ba. Dole ne ma ai tunda ya san sai kin yi auren zaki halatta gare sa. Tabbas haka ne, wannan kuma gaskiya ne Naduwa. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Shi yasa a kullum nake sake jin ban da wani ahali a duniya sama da ke da mom. Kun min abubuwa da yawa wanda iyayena suka gagara min. Come on baby, share kawai. Ai Allah ne ya haɗa wannan ƙaunar tsakaninmu. Yanzu dai abin da zan ce miki, mataki na gaba shine ki tattaro duk takardun kadarorinki da kuɗaɗenki ki maido su wajen mom kafin ki fara yaƙin amsar sakinki. Don wannan yaron hatsabibi ne wallahi. Bar ganin ya da miki da komai, akwai abin da yake ƙullawa ne. Na sani wallahi Naduwa. Shi yasa na shirya ta yanda zan san menene shirin nashi. Amma shawarar ki ta yi kam. Daga nan zuwa Monday insha Allahu zan kammala haɗa komai na danƙa shi ga mom. Na miki alƙawarin kafin cikar sati ɗaya wannan auren ya zama tarihi. Dariya suka kwashe da shi har da tafawa. Sai kuma duk suka gintse bakuna suna kallon ƙofa. Kainat ce ta fara sakin nata da faɗin, "O ashe fa shegen baya nan ya fita." Sai kuma suka kwashe da sabuwar dariya suna tafawa. Wani karar cije lip da Fik da ke ta bayan windon duk yana jin su yayi. Sai kuma ya Ya saki wani kalar makirin murmushi da faɗin, "Ni da ku za a bambance shegun ai, don zan tabbatar muku cuta ce ta ɗau cuta." Kwance take shiru akan abin sallar da ta idar da sallar asubahi. Ta yi wani irin fayo da ita, da ke tabbatar da ita ɗin amarya ce a yau ɗin. Daren jiya ne ke dawo mata daki-daki, tamkar a yanzu komai ya faru. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.